To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan sanda sun kama wani mutum da ake zargi wanda yake sakin bidiyon tsiraicin 'yan matan TikTok. Idan ba ku manta ba, jiya wani faifan bidiyo ya fito ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ake zargin wata jarumar TikTok saurayinta ya saki faifan bidiyon ta. Sai dai wannan faifan bidiyo da aka saki ya tada hankalin jama'a matuƙa, ganin abu ne wanda lallai ba a saba ganinsa sosai ba. Duk da dai ana sakin bidiyon tsiraicin 'yan mata jefi-jefi, to amma lallai wannan ya tada hankalin jama'a matuƙa. Ko da wani lokaci, kamar yadda Hausawa suke faɗa, in dai da kwaɗayi to akwai tarin wahala. To kuma lalle wannan kwaɗayin shi ne ya jawo wannan wulakanci, domin dai shi yanzu irin wannan faifan bidiyo, na farko ita yarinyan yanzu ya riga ya ɓata mata suna, kuma wanda har abada wannan sunan da ya ɓata mata babu yadda za a yi ya gyaru. Domin shi ka san abu irin wannan, kowa yana nan yanzu zai ɗebe shi ya ɓoye a cikin wayarsa. Daga lokacin da aka ce yanzu wannan yarinyar ta yi aure, to shi za a ɗauko a dinga nunawa a gidan da ta yi aure, a ce lalle yarinyar karuwa ce, ga ma bidiyoyin da ta take saki tun ma kafin ta yi aure. Wanda kuma yanzu ko anguwa ta fita, za a dinga ganin cewar ta fita kawai iskanci ne, haka mutane za su dinga zarginta. Abin da zai baka haushi shine shi ɗan Najeriya za ka ga duk wata hanya da zai bi ya ci mutuncin wani, wannan hanyoyi za ka ga shi yake bi. Sannan shi kuma bai son a ci mutuncinsa, kuma shi yana son lalle a rufa mai asiri. Tunda yanzu shi wanda ya saki wannan faifan bidiyo, shi ma yanzu da za a yi mishi tsirara a saki wannan faifan bidiyo, lalle ba zai ji daɗi ba. Domin ko miliyan nawa za a baka a maka wannan cin mutunci, lalle ba za ka taɓa yarda da shi ba. To amma kuma sai ka ga su masu sakin wannan faifan bidiyo su suna yi. Duk da wani lokaci dama da sun ga yarinya a kafafen sada zumunta, za su zo su fara bibiyanta, su dinga kashe mata kuɗi, ko me take so za su yi mata, sannan su yaudare ta har ta ɗauki irin wannan faifan bidiyo ta tura musu. Wanda kuma daga wannan lokaci to sun samu abin da suke so, kuma da shi ne za su dinga ɗana mata tarko lokaci bayan lokaci, suna karɓar kuɗi a hannunta, kuma babu halin ta je ta gaya ma 'yan sanda, don tana ganin idan ta yi haka lallai ta tona asirin kanta. Wanda kuma dai gashi a dokar ƙasa lallai bai hana su su je su yi iskanci ba, to amma yaɗa bidiyon lallai shine matsala. To amma kuma mutanenmu ko da wani lokaci, kamar yadda na faɗa muku, cin mutunci lallai shine burinsu. To amma in ba haka ba, babu yadda za a yi lalle a ce wacce ta baka haɗin kai sannan kuma ka zo ka yi mata irin wannan tozarci, wanda kuma kai ka san abu ne wanda kai ma in an maka ba za ka ji daɗi ba. Kuma ko da wani lokaci dama jaruman TikTok akwai su da dama wanda ba sai an kira sunansu ba, an sha ganin haka tana faruwa da su. Kuma mafi yawanci kuɗi ne da ake ɗauka ake ba su, ake yaudaran su da irin wa'innan abubuwan har a zo a saki bidiyon su ban sani ba. Tunda da dama su masu ɗaukar su bidiyon, wasu lalle in sun sani, wasu da dama ba su sani ba. Akan aje kyamara ne kawai, sai dai ka wayi gari kaga bidiyo ya fito ya cika kafafen sada zumunta. Na farko kaga yanzu wannan yarinyar ta ban ma kanta abun gori, sannan kuma ta ban ma iyayenta, ta ban ma ƙannenta, ta ban ma ƴan uwanta. Domin dai yanzu ko ƙawa aka san tana da ita, in za ta wuce sai an nuna an ce lalle wannan ƙawar wance ce wacce ta abu kaza. Yanzu ka duba ka gani, idan da a ce wannan matashiya yanzu aikin alkhairi ne ta fito ta yi, za ka ga babu wanda zai damu da shi. To amma da yake aikin sharri ne, yanzu za ka ga shi za a yi ta yaɗawa. Sannan kuma shi kanshi yanzu wannan mutumin lalle wannan kama da laifin sakin wannan faifan bidiyon tsiraici, jama'a da dama suna ba da shawara cewar lalle a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa akan irin waɗannan abubuwan da yake yi, musamman dama tunda ya fito daga jihar Kano ne, wanda kuma kowa san cewar jihar Kano lalle akwai 'yan Hizba suna nan wanda ko da wani lokaci suke yaƙi da irin waɗannan abubuwa. To amma kuma za ka ga duk wannan ƙoƙarin da suke, lalle suna ƙoƙarin su yaƙi wannan abu, to amma wasu kuma suna ƙoƙarin su maida hannun agogo baya. Domin a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, irin su Murja Ibrahim Kunya, irin su G-Fresh, lalle hukumar Hizba duk ta kama su a wancan lokaci saboda bidiyoyin da suke yi wanda ake gani lalle bai dace ba. To ina ga kuma irin waɗannan bidiyoyi na tsiraici kuru-kuru wanda kuma sun fi ma na su G-Fresh muni, wanda kuma kuna ganin sanadiyar haka yanzu su G-Fresh duk sun bar jihar Kano, wasu sun tafi Lagos, wasu kuma sun koma Abuja saboda wannan takura da hukumar Hizba suke gani tana yi musu. Wanda idan ba ku manta ba, sanadiyar wannan kame da ake musu, akwai lokacin ma da aka samu saɓani tsakanin gwamnan Kano da kuma Sheikh Aminu Daurawa, inda kuma lallai wasu munafukai shi ma suka ɗauko wani tsohon bidiyo inda suka yi amfani da shi suka nuna inda 'yan Hizba suke ɗaukar mata suna jefa su a mota. To sai dai wannan faifan bidiyo tsoho ne, an yi haka ne domin dama a fusata gwamnan Kano. To amma kuma sai daga baya aka fahimci cewar lalle munafukai ne suka haɗa faɗa, tunda dama ko da wani lokaci su haka munafukai suke. Za ka ga duk inda ake aikin alkhairi ba za su ƙoƙari su ɗauko lalle su yaɗa ba, amma duk inda aka ce an samu kuskure irin wannan, to za ka ga suna bibiyar wannan guri, sannan kuma shi za su ɗauko lalle su dinga yaɗawa. Wanda kuma a lokacin haka sanadiyar wannan faɗa akai da gwamna Sheikh Daurawa ya ƙoƙari ya ce lalle ya ajiye aikinsa, saboda ya san cewar ma amma bai ajiye aikinsa ba lalle za a kore shi. To kafin a kore shi lalle shine sai ya ajiye aikin da kansa. To sai dai bayan ya ajiye wannan aiki, kuna gani haka 'yan ƙungiyar Izala suka fito suka dinga zagin gwamnan Kano cewa lalle abin da yayi ba daidai ne ba. To amma kuma sai daga baya aka shiga aka fita, inda aka yi musu sulhu, al'amura suka koma daidai. Ita kanta yanzu Murja Ibrahim Kunya wadda ake faɗa a kanta a wannan lokaci, ita ma ta kwashe inata inata ta ba jihar Kano domin ta zauna lafiya. Abin da zai baka haushi shine mafi yawanci za ka ga ba wa'annan bidiyoyin na iskancin nan ba mafi yawanci ba shine yafi damun mutanen arewacin Najeriya ba. Babban abin da yafi damun su shine wannan matsala da ake fama da ita na rashin tsaro, na koda wani lokaci ana kama mutane ana kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. To lallai wannan matsaloli su ake so yanzu mahukunta hankalin su ya koma kan wa'annan matsaloli, a tabbatar da cewar an yaƙe su. To amma kuma za ka ga kwata-kwata su irin wa'annan matsaloli ba a damu da su ba. Gashi dai lallai su ne suka fi damun jama'a, wanda kullum sai ka ga a kafafen sada zumunta 'yan bindiga sun saki bidiyon wani, lallai suna dukansa, inda suke buƙatar cewa lallai sai an ba da kuɗin fansa, in kuma ba a bayar ba za su kashe shi. Duk da kuma duk wanda kaga an saki faifan bidiyon sa a kafafen sada zumunta, to wani lokaci an tuntuɓi 'yan uwansa ne domin lallai su ɗauki kuɗin fansa su ba da, sun nuna cewa lallai ba su da wannan kuɗi. To maimakon wannan 'yan bindiga su sake shi, sai su ga in sun sake shi sun yi asara, ba za su iya sakin sa ba. To ne shine sai su saki wannan faifan bidiyo a ci gaba da dukan mutum domin mutane su gani su tausaya masa, su haɗa wannan kuɗi kuma su ba su. Wanda kuma kamar yadda Hausa suke cewa yau da gobe sai Allah, in yau sun yi faifan bidiyo sun saki, jama'a sun tausaya sun ɗauki kuɗi sun bayar, to wata rana za su iya yin faifan bidiyon su saki kuma ga babu wanda ya kula su. Domin da cikin satin nan ma akwai wani faifan bidiyo wanda suka saki suna dukan wani bawan Allah. To amma kuma jama'a ba su damu da bidiyon sosai ba, tunda ba ga mutane sun fito suna ta magana akan shi ba, tunda abun nan an yi ba su ɗaya ba, an yi ba su biyu ba, an ɗauki kuɗin nan an haɗa. Kuma wayannan mutane kuɗin da suke nema lallai mutane ƴan uwansu talakawa ba su iya ɗaukar nauyin wannan abu ba, domin ko masu kuɗi kana kallo in dai ba ɗan uwansu aka kama na jini ba, su ma ba su iya ɗaukar wannan kuɗi su ba da ba. Domin wannan mutane idan aka fita nasu, to lallai duk wani arziki na ƙasar nan tamu Najeriya sai an ɗauka an tattare an ba su. Na farko kaga za ga inda za a je a nemi arzikin shine gona, sannan kuma kiwo. Wayannan ƴan bindiga gaba ɗaya duk wannan guri sun hana, duk wata hanya kuma da zaka bi shi ma ka je kai kasuwanci, kana ganin ƴan bindigan nan sun hana. Sannan abin da zai baka haushi yanzu, kowa san mun shiga yanayi ne na damuna, wanda kuma a wannan lokaci za ga ƴan bindiga musamman mutanenmu na ƙauye ba za a taɓa barin su su je su noma ba, sai a ce lallai dole sai sun biya haraji na miliyan kaza sannan su je su noma. Sannan kuma shi kanshi noman in an bar kun je kun yi, bai zama dole lallai a ce kun ci amfanin wannan kayan gonan ba, wanda a ƙarshe wani lokaci za su iya zuwa su shanu su cinye wannan kayan gonan gaba ɗaya. Sai ga akalla lallai wa'annan mutane su ake ta wahala. To shi sa kake gani da dama yanzu mutanenmu daga nan arewacin Najeriya suna ta hawa babban mota suna tafiya kudanci, kuma ba wani abu ne ya jawo haka ba, a'a, matsalolin da suke faruwa a nan arewacin Najeriya. Duk da shi kanshi kudancin Najeriya fa in ka je ba wai guri ne wanda zaka ji daɗi ba, domin shi ma can akwai matsalolin da ake fama da shi. Na farko faɗan ƙabilanci, wanda za ka ga ɗan abu kaɗan wanda bai taka karya karya ba, tsakanin an samu kuskure tsakanin musulmi da kirista, haka za ka ga wannan kiristoci sun faɗa kan musulmi suna dukan su suna cin mutuncin su, wanda kuma haka sai ga ana ta kashe mutanenmu. Wani lokaci ma duk dukiyarsu a bita ƙona, a kwashe kayan su a matsayin ganima. Abin da ke faruwa kenan. Kuma irin wannan ƙabilancin da ake mutanenmu a kudancin Najeriya, kar ka ɗauka wai iya talakawan su ne suke wannan abun, a'a, hatta shugabannin su ma suna yi. Domin dai kowa ya ga irin abin da ya faru a jihar Lagos kwanakin baya, yadda duk inda ƴan arewan mu suke kasuwanci sai dai bi shi gaba ɗaya ya rushe shi saboda tsabar kabilanci da son zuciya. Sannan kuma duk gidajen su inda suke kwana shi ma sai dai bi shi ya rushe su, wanda wasu sun ce lalle sama da shekaru 50 suna jihar Lagos. To amma kuma a ƙarshe aka zo aka yi musu wannan ruguzo, wanda kuma ko kwandala ba ba su ba. Wannan mu kuma yanzu ƴan uwanmu nan ana fakewa da musulunci, za ga irin wancan zaluncin da mu ake mana a kudancin Najeriya, mu ne ƴan uwan musulmai ba za su taɓa yin haka ba. Wanda kuma mu ana za ga ko da rusau ne aka yi sai an yi adalci, sannan kuma sai an biya su diya. Kuma abin da zai baka haushi, za ga duk wannan cin mutuncin da ake ma ƴan uwanmu a kudancin Najeriya, manyan ƙasar nan tamu Najeriya ba su taɓa fitowa su yi magana ba. Amma suka kaddara inda a ce yanzu nasu ne za a yi musu a nan arewacin Najeriya, to su manyan su na kudanci lalle ba su taɓa yadda ba, za su fito su yi magana kuma sai sun ji meye dalilin da yasa ake wulaƙanta ƴan uwansu. To amma mu namu zaka ji shiru, ba su taɓa cewa komai ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun.
Wannan gayan da kuke gani shine mai suna Dadi, shine wanda ya bata ma wannan yarinyar rayuwa ga baki ɗaya, wanda ya ɗora ta kuma aka zo ana ta cece kuce akan maganganun da bidiyon su na lalata ya bayyana cikin bayanan nasi. To yanzu dai jami'an tsaro suna neman wannan gayan mai suna Dadi yanzu haka.
Wannan hoton da yawa an gan shi yana kewayawa kafafen sadarwa daban-daban. So irin wannan guraren ban yin magana. So maganar da zan yi a nan guraren kamar tambihi ne da kuma tsoratarwa. Lalle lalle tsoratarwar nan kuma ta dole ce. Misali, shi da ake zagi ma ake ya ci amana, ya tozarta, yi kaza yi kaza. Tabbas yana da laifin bayyana wannan bidiyo. Amma akwai abu biyu zuwa uku da zan gaya muku. Duk lokacin da irin wannan bidiyo ya fita, sai in dai akwai riga jikin ita macen, to za ku ga yadin rariya ne ɗan mara nauyi. Me yasa haka? Sun san inda za a je ya fi daɗin sawa. Akwai bidiyon da ya fita shekara za ta kai 2 ne ko da ɗan wani abu na wata yarinya 'yar Jigawa Dutse, wadda shi ya ma mutu gayan a Abuja. Rigar rariya ce a jikinta. Kalar rigar rariyan nan kamar omo blue, kamar light blue. Kun gane? Yadi rariya ɗan mara nauyi, to galibi irin shi suke sawa. Kenan in suka sa shi za su je ko ina ba tare da ya takura masa ba, sun san ina za a je. Sannan da yawa kuma ma sun ce bidiyon huɗu ne, wasu sun ce biyar ne. Sannan mu aje wannan gehe mu koma cikin Alƙur'ani mai girma. Ya Allah subhanahu wata'ala ce: "Azzaniyati wazzani fajlidu kullu wahidan minhuma mi'at jilda." A fara zane mace mazinaciya in ba su da aure kenan bulala 80 a shari'ar musulunci fa. In an zane ta sannan sai a zane namiji, saboda me? Mace he da sahalewar ta fa. Kun gane ko? Kamar yanzu ka riƙe allura haka da ake ɗinki, ɗinkin hula. Kowa ya san allurar da ake ɗinki hula, ana ɗinkin kaya da ita. In ka riƙe a hannunka, wani aka miƙa mai zare, duk ƙoƙarin shi, duk wayan shi, ba sai ya taɓa ka ba, kawai ya sa wannan zaren cikin ƙofa alluran nan. Kai kuma a ce kakka yadda ya sanya, za a baka miliyan 5. Kun ga ba zai taɓa sa zaren nan ba, saboda di zare ko da hannunka ne sai ka riƙe a hankali. To babu ta yanda za a yi a ce yi mata dole. To ku haɗa su kawai, duk masu laihi ne, laihin shi da ya fito bayyana wannan bidiyon. Kuma sannan tsoratarwar da zan yi muku ku mata, wanda in ba ku wannan harkai ko da wasa ka a ruɗe ki ko da kuɗi ki fara. Yanzu na riga ta ce nan akwai kyamarar da zaka makale ta nan tamkar maɓalli. Kun gane? Zamani ya zo fiye da yadda ba ku tunani. Akwai kyamarar da a jikin biro take, ba za ku ganta ba ne. Akwai kyamar da za a iya makale ta jikin gefen hula, saboda in kuka kalli tsarin bidiyon ma ai ɗaukar sama ne. So saboda haka kuma shi amana da bai riƙe ba, to ai amana ba ta riƙuwa irin nan gurin. Duk wanda ya ci amana Allah subhanahu wata'ala shine lambuwan, babu wata amana ba da ba zai iya bari ba. Shi yasa za ka ga duk fasiki garanti ne ko fasika akwai sata. Misali ne zan muku, macen da za ta je ta fasikanci a hotel ko wani guri, ba zai yiwu ta ga kuɗin wannan ba ba tare da idan shi ta basu, sai ta ɗebe su. Dama guri ne wanda mutum bai fara wannan al'amari sai an cire masa imaninsa, an aje gehe ɗaya. Kamar ɓarawo ne, shi ma ɓarawo ba zai sata ba sai an cire mai imani. To duk wanda ba imani jikin shi mai ba zai iya aikata ba. So saboda haka Ubangiji Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Akwai aya Alƙur'ani ma da take cewa azzani la yankihu illa, ayar dai tana ɗan shige mun, amma dai a ƙarshen ta wa hurmu zalunka alal mu'minin. To wannan aya in dai ka riƙe ta ka san fassarar ta, to duk sanda kake wa mace, in dai ka san mata taɓa yin zina, haƙura za ka yi da ita. Mazinaci, yanda ayar take fassarawa, mazinaci bai aure da uwarsa mazinaciya. Duk sanda kike ma namiji, ku mata, kai idan ki rihe, in dai kin san fasiki ne ki ƙyale shi. Wa hurma zalika alal mu'minin, an haramta ma mumuni ya aure mazinaci. So amma akwai jarabawa, akwai kaddara da garanti mace bata taɓa yin zina ba kuma Allah zai jarabce ta ta aure mai zina. In bata sani ba fa kenan ba ta da laifi. Da yawa wasu in suna ganin wata bata taɓa zina ba ta aure mai zina, sai a rinka cewa ai ita ma mazinaciyar ne, sai a rinka kawo wannan ai mazinaci bai aure da uwar shi mazinaciya. Akwai jarabi. Akwai wanda bai taɓa yin zina ba, kaddara za ta sa ya auri wadda take zina, kawai bai sani ba. Kenan kun ga duk laihin da baka sani ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. Wanda ayan nan take magana, idan dai har ka sani to ba za ka aura ba. Da Allah duk wanda ya sani wance fasika ce, ta je can te kaza, ta je can, ta bayyana mabayyaniyar fasika, dan Allah zai aure ta? To a irin nan ne aka ce in fasikin ne zai ga ba komai ba ne ba, sai je aura. So Allah shirye da mu baki ɗaya.
Kuma sannan shi lamarin nan fa ba ƙarami bane ba. Eh, ba ƙarami bane ba. Duk wannan fa shi yasa aka ce fa he ka kawo shaidu fa guda huɗu, turmi da taɓarya sun gani, sannan fa ai ma mutum bulalar da nan ma fa. In kai kaɗai ka gani, to ka ja bakin ka kai shiru. A nan ɓangaren ma wanda ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nashi. To irin wannan abu da ya zo social media, ni kaina ban gasgata ba, tunda hoto ne muka gani kuma ɗan bidiyo ne iya sama ga kuma riga. So amma ba mu gasgata ba. Ni dai na yi amfani da wannan ne mana nasiha. Allah ya ƙara shirye da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairin minha. Wato tashi na na shiga social media ɗin nan, sai nake cin karo da hotunan wannan yarinyar gata. Hotunan ta sun yi viral sosai a social media. Da na ci gaba da scrolling, sai na coming across one of her video da take having sex da wani koma waye, I don't know. Amma dai an ce wannan yaron gashi nan, shi kuma da na kafe muku shine wanda ya saka bidiyon nata, shine wanda ya saki bidiyon nata a social media. Na farko, nasihar da zan yi shine, wato mata da yawa suna wannan gangancin da sakakin, domin wasu da yawa da saninsu ake yin bidiyo ɗin. Soyayya ta yi daɗi, ana cikin shagali, sai a dinga irin ɗaukar bidiyon nan da wasa da waye da waye. Na rantse da girman zatin Allah, duk namijin da ya ɗau bidiyon ki kuna cikin wannan situation ɗin, to wallahi ki sani cewa na farko yana da manufa na ɗaukan wannan bidiyon, na biyu ba zai taɓa goge shi ba, kuma na uku wallahi sai an cimma wannan gabar da sai ya tona miki asiri, sai ya tozarta ki, sai ya wulaƙanta ki, sai ya kunyata ki. Saboda ai babu ma dalilin ma yin bidiyo misali. Na ɗaya kenan. Na biyu, tun da har ku ba ku ji tsoron Allah da ya halicce ku ba, kuka je kuka afka wannan ta'asar, to me kuma ya saura? Ai daman shi hukunci na irin wannan barnar dole sai ya zo a form guda biyu, in two forms. Dole sai ya zo, ko ki girba a duniya da lahira, ko kuma Allah ya barka kai ta shagalinka a nan duniya din. Wallahi in baka tuba ba, za ka je ka samu Allah sai ya maka hukunci na abin da ka aikata din. To kin ga ke watakila wannan ya zama miki sanadi da izina, is a lesson, great lesson to you, na da zaki tubar mu Allah subhanahu wata'ala. Yanzu ya zubar miki da mutunci, ya zubar miki da mutuncin iyayenki, ya zubar da mutuncin yan uwanki, ya zubar da mutuncin gabaki ɗaya ahalinki. Yanzu duk inda babanki ya shiga idan yana raye, za a kalle shi a ce yarka kaza, ga bidiyon ta nan yana yawo na zina a kafafen sadarwa. Idan yayyanki da ƙannanki suka fita cikin abokanai, cikin al'umma, za a yi amfani da wannan bidiyo ɗin a ci mutuncinsu. Idan mahaifiyarki ta fita, za a yi amfani da wannan bidiyon a ci mutuncinta. Hatta ƙawayenki ba su tsira ba, sai an ce ƙawarsu kaza, balantana kuma ke kanki. Saboda haka wannan abin ba wai ke kaɗai kika zubar wa da mutunci ba, a'a, har dukkanin wanda ya san ki a duniya kin zubar da mutuncinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa malam, idan aka ce kar a yi abu a musulunci, to gane akwai wato abubuwa da yawa da za su biyo wannan aikata abin da kai da aka ce kar ka aikata shi ba abu ne mai kyau ba. Yanzu to bari in gaya miki the worst part of it: hatta 'ya'yan da zaki haifa a nan gaba, kin ga ba su zo duniya ba, to idan sun zo din, ko nan da shekara nawa ne, wannan abin ba zai taɓa gogewa ba, sai an ci mutuncin 'ya'yanki da shi. Ba 'ya'yanki ba, 'ya'yan da 'ya'yanki ma za su haifa, wato jikokin kenan, sai an ci mutuncinsu da wannan abin. Wannan abin bai taɓa gogewa ba for entire generation ɗinki. Lalata namijin da zai aure ki, idan mijin ya aure ki, shi ma 'yan uwansa sai an ce matar yayanku ko matar ƙaninku kaza. Gaba ɗaya rayuwar kin lalata, generation ɗin gaba ɗaya lalace. Sannan ya kamata da Allah, wato mazan da suke irin wannan iskancin su ɗauki bidiyon yaran da suka amince musu su zo su yada. Na farko ku sani cewa dan na ga 'yan kudu ɗin nan suna ta ɗauka, suna cewa muna da awar musulmi ne mu, amma kaza. Saboda haka idan kun yada irin wannan abun, bayan kun ci mutuncin kanku, kun ci zarafin kanku, kuna ganin cewa kamar ai ku ba ku fito a bidiyon ba wani abu, ku sani cewa akwai hukunci. Na farko, kun yada barna, Allah zai muku hukunci sakamakon wannan barnar da kuka yada, domin barna hani ake yi da ita, ba yada ta ake yi ba. Na biyu, Kun ci mutuncin addininku na Musulunci. Domin idan muka kalli abin da 'yan kudu ko Kiristocin nan suke faɗa akan wannan bidiyon, to kun tozarta addinin Musulunci, kuma Allah zai muku hukunci dai da abin nan na kuka yi. Kuma wannan abin da kuka yi na tozarta yarinyar, wani tare kai da ita, kai wannan yaron tare kuka yi wannan abin da ita, kai wannan abin da ka zo da ka ci mutuncinta, ina mai tabbatar maka wannan iya nata kenan. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka saurari yadda rayuwarka za ta ɗaiɗaice, za ta lalace, yadda zaka bankaɗe, babu wani abu da zaka cimma a rayuwarka na kirki. Wallahi sai ka lalace a rayuwa, saboda wannan zaluncin da kai mata zalunci ne, Allah ba zai bar shi ba. Wannan laifin zina da kuka yi daban, laifin kuma wulaƙanta ta da tozarta ta da cin mutuncin da kai a idon duniya da lalata wa entire generation ɗinta suna da kai, to wallahi sai Allah ya maka mummunan sakamako akan wannan. Allah sai ya ɗaukar mata, sai ya mata sakayya akan wannan. Wancan laifin da aka aikata daban, shi ma kuma wannan cin zarafinta da kai daban shi ma. Saboda haka Allah ya sa wannan ya zama izina ga mata, musamman mata waɗanda ba fa a ɗan iskan namiji sai dai a iskan mace. Domin idan ke baki tashi kin je inda yake ba, idan baki bashi kan naki ba, idan baki biye masa ba, ba zai zo miki fyaɗe ba, ba zai zo ya kama ki ta ƙarfin tsiya ba. Saboda haka mata, mata, you have to be very very careful wallahi a rayuwar nan. Maza, they are just using you, they are just suna amfani da ku ne kawai. Yanzu an ce zo ya aure ki, bai taɓa auren ki ba. In an ce shi ya zo ya aure ki, bai taɓa auren ki ba. Ya fi ƙarfin auren ki, ya riga ya lalata miki rayuwa ne kawai. Allah ya sauke.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.